In ma har ƙoƙarin ka tunanin ka bai kai saman saman ba, ka halarto da shehinka, ka kalle kamar gashi nan yana kallon ka kana kallon shi, to kaga dole ka nutsu ka zama mutamakkinai, haka ake son mutum yayi. To yan jiya ta kai dada daga nan zuwa har zuwa wanda na san kowa daga haka za haka za ilmin buƙata. To haka ake son mutum yana yi ya kai wannan matsayin. Amma ba kana yi ba ka zo kana surutu ko mutum ya kama lazimi yana tafiya. A wannan ai ka sani sai shedan ya jarabce ka, wani ya zo ya maka magana ko ya maka sallama ko mene, ka ko ta mota ta gita, wani mutum ya gita, wani ga sunan kana lazimi kana tafiya. In ka tsaya ke duka duka minti 30 ko 15, in ba irin masu nauyin baki wani minti 15 ya gama, ko minti 30 kana gama sai ka tashi. A kan lokacin kana lazimi wannan ba a na a shari'a ne kake, wannan kana yi ne a matsayin, amma shi wancan ana buƙatar ka natsu ka yi shi yanda ba takura komai, kuma ka halartu abin da kake halartuwa. Wanda da yawa muna yi sai a ga mutum ya shekara 2, 3, 4 yana wazifa, amma mun sha faɗa duk wanda ka ga yana yi amma halin shi na bara bai canza da na bana ba, to gaskiya magana har yanzu yana nan gwanda yake. Amma ita tun da Allah ce wanda zina jahadu fina, in dai haka yi ƙoƙari to tafi kawai wannan fi ɗin nan, to shikenan ba adadi. Allah ce lana hadiyan musubala na kuwa. To ashe kaga in kaga mutum na yi bai canza ba, a'a wallahi sunan yana yi ne kawai. To yanzu ya kai fagen kila ma wani na ɗariƙan ma, to in kai mu'amala da wanda ma bai ɗariƙa ta yi daɗi, amma sunan amma kullum za a zauna da shi ai wazifa a tashi. To kuma kaga wannan ba fa ɗariƙan ba ce take da illa, a'a mu ne. Don ka sha magani baka warke ba, baka ce magani kila ga kalar da yanayin da aka ce ka sha kan kishan wannan, to amma ba ita ce take da matsala ba, a'a mu ne muke da matsala wajen karanta ta ko kuma wajen aiwatar da ita. Saboda kawai mutum zai zauna kawai ai ya tashi bai damu ba, ko ayi ko an samu ko ba a samu, abin da ake nema shi dai ya gama ya tashi. To yana da kyau kuma mu tabbatar gashi nan ai ba daɗewa ba. Cewa ce falasta fi aka dariƙi tarbahu illa idza kunta dawamu taslahu. Wai riba da aka ce hadisi ne ya zo ingantacce na cewa in kana yin ɗariƙa, amma a nan sai aka zo da shi da kama a Hausa, amma a hadisi ya mahi mubalaga na cewa ɗan ɗariƙa in dai har ya mutu yana ɗariƙa zai ce wannan magana tana da nauyi, amma zan faɗa, zan bari gobe, amma zan faɗa. In dai yana yi zai ce ci uwar shi, zai ce ci uban shi da ƴaƴan shi da maƙwabtan shi har da sarakunan shi. In ka ce ina aka san ta ce alƙur'ani ne, ai alƙur'ani ce lahum fiha ma yasha'una. Ƴan aljanna suka shiga aljanna sai Allah ya ce ai ciki duk abin da kuke so ku yi. Ce a to Allah ina ma yasha'una a cikin muna da abokai ƴan uwa su waye ga wancan a wuta wasu makwabtan mu ne. Sai Allah yake ce to in dai makwabtan ko ƴan ku ta ukhruju ma alimtu, ku fita, ku fitar da duk wanda kuka sani a cikin wuta. Wannan hadisi ne. To ƴan ku Allah ce kai ta da wanda ka sani, ai kaga ai ba ta baka san mahaifinka ba, baka san mahaifinka, baka san makwabtanka ba, kaga kullu kuliya gaba ɗaya kowa za ka fasa. Ukhruju ma alimtu, dukkan wanda kuka sani ku fito da shi. To ashe kaga an ce mutum zai taimaki zai ceci wani ba wani abun iskali ba ne. Amma ba falasta fi aka dariqi tarbahu illa idza kunta dawamu taslahu, sai in ka kasance kana gyaran aikinka. Akwai ayoyi alqur'ani kala kala, akwai a Ali Imrana, akwai a Baqara waɗanda su suke nuna mana, akwai suratul Yunus waɗanda suke nuna mana cewa eh lalle haƙiƙa dariƙa dariƙa ne. Akwai a suratul Shura na nake tunani, a babbar aya ta farko a Baqara wadda gaba ɗaya ta ƙunshi komai da komai, yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, ku taya ni kuka na makale. Yace laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal muhuna bi ahdi idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa fina al-ba'si ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Wannan ayat gaba ɗaya in akwai ayat da ta ƙara ƙarfafa miye ɗariƙa to wannan ayat ce. Saboda kaga Allah ce wannan talbiyar an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, wai zuwa ka yi sallah ka mai da gaba gabas, ƴan munan mutane yamma muke yamma ga Ka'aba, ƴan kuma kai mutunan gabas ga Ka'aba ka mai da gaba yamma kai sallah. Shi fa Allah ya ce ba shine wannan, ai dole kai ko a gida ka haƙuri. A in ka ki sallah ka ci ba sallah, ai shikenan kam. Yace amma walakin albir man amana billahi, imani kai imani da Allah, imani kuma wani sahabi ya zata mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina shi ma hadisin ko Abu Ya'la ne shi ma yake cewa Wani sahabi ya zata mamaki sallallahu alaihi wasallama ya ce zan tambaye ka, ka gaya min wani quli fil Islami qawlan la as'alu ahadin gairuka, ka gaya min wani abu cikin musulunci wanda ban sake da ya ce to amantum billahi summa istaqim, kawai kai imani da Allah kuma ka tsaya akan haka. To shikenan ya ce walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wal malaikati, ko kai imani da Allah da ranar tashi, dan kai imani da ranar tashi alƙiyama, ka tabbatar da lahira za a yi bayani, za a yi bincike, to komai naka mai sauƙi ne insha Allah. Hakika ai yawanci kawai mun san za a mutu ne, ai ko fir'aun Allah ya san za a mutu, ko waye Abu Jahl ma ya san za a mutu, amma menene a imanin ne shine yake da bambanci. To amma Allah ya sa maka imani to shikenan. Wannan aya tana da wayu kusan 18, dukkanin kowane wawu yana magana akan cewa haƙiƙa zama da mutane lafiya. Gaba ɗaya ka cokanta in ka haɗe ta, Allah ya sa ka yi ta'ammali, ka yi tadabbarin ayan nan, ka yi istimalin ta, wallahi shi kaɗai ka isa ka zama wali. Mun faɗa ko bara muka ce in ma ka ga ba za ka yi bi alƙur'ani ba sai ka bi akwai wasu mutane, wasu halittu guda biyu. Mun sha faɗa. Muka ce in ba za ka iya ba to ka bi yaro ɗan ƙarami, ɗan shekara 3 ko 4 ko ƙasa da haka nan, in dai yana nan da fitar ɗin shi wadda aka yi ba canza ya aka yi ba, to halin wannan yaron kawai ka bi shi ma za ka zama waliyi. Duk yaron ko da ɗan arna ne, ko da ko arna ya haife shi, in dai yana yaro to ka ɗauki ɗabi'ar yaro, in Allah ya nufa za ka zama waliyi. Muka ce yaro ba da girman kai, yaro ba zai bai da hasada, yaro bai da riko. Yanzu ne zai faɗa ɗan uwan shi, kila har ya fasa ya baki, amma kan nan hakan suna ta wasa da juna, na san kun san da wannan. Yaro kai yanzu in ka canza riga mai tsada, kila sai ka canza tafiya, kaga ayat suratul Isra'i ta kama ka. Allah ce wala tamshi fil ardi marhan innaka lan taqra al arda wa lan tablugha al jibala ula. Shi ba zai haka ba dama. Yaro in ya sa kayan da zai ga ya zo inda suna zauna ya zama shi, in ka bashi abinci kilan ya ci ma sai ya shaye, saboda shi bai ma ɗauke su wani abu, bai ɗauki duniya ma wani komai ba. To kaga yaro kenan ko bai da ƙarya. Yanzu in gidanka kana da 'ya'ya kusan 4 ko 5, yanzu ai sun sani, wannan sun sani, ina da saka nan. Inda aka yi laifi da ka zo wata ba ka dare zai ce wani shi yaro a'a wallahi ba zai zalunce ka ba. Da kaga ya ce ga wanda ya yi min to shi ne ya yi. Inda ka ƙyale shi wayar da ke ka, kuma da za ka bace a gida shi kamar wani security ne. In dai aka yi abu, inda ka ɗan riko wani abu kamar da malam ya malam sai ya gaya mana kwanan baya, inda ka ɗan riko da ka zo ka bashi insha Allah shi zai daɗi ya ce baba an yi kaza, baba an yi kaza, sai ba ka tare ya ce zan buge ba ta kai munafiki ne ko. Kaga shi ba shi ka'ida abin da aka iya wannan. To yaro haka in ka bi wannan ɗabi'a zaka zama wani. Sai kuma wata dabba wanda muke ganin dabbar banza ce, shine kare. Shi kuma kare in ka bi ɗabi'an kare zaka zama wani. Wannan na ji wannan a gurin wani shehi na yake cewa kare ba muna ai duk babban bala'i a ɗan adam duniya munahunci ya fi kafirci. To kare ba munafuki ba ne. Wato waye ba kuɗi a cikin kasuwar Najeriya Dangote. Da ina da kare Dangote ya zo ya aje komai, wallahi Dangote ya kira kare nan in kira kare nan don Allah gurin wa zai zo. Ai ba butul ba ne. Ko da zai mishi bulala ya hau ya ruga da gudu in sa ya kiran shi zai zo. To kuma ka san wani ɗiyauci da adalcin da kare yake da shi. Da za a za maka abincinka a zuba ma a kwano kai a filas ma a ije, ya san za ka da sai ƙarfe 7 ko ƙarfe 10. Wallahi karen nan zai iya zuwa cikin ya kwanta ya miki kawon shi ya kwanta, ba zai taɓa abincin wani ba zai taɓa sai ran da ka zo. In za a kai gobe wallahi ba zai ci ba. To ai ko da ba shi ne ai a riƙon amana. To bayan haka ƙarya ne ka cutar da mai shi. Kawai ka zo ɗaya mutum na da kare yana zo ɗaya ka zo ka mai shi da bugu ya ƙyale ka. A ai shi ne da munafunci kawai in yana son kai yana son ka. Ai nan kan za a ai kamar in ma za ka zo gidan sai ka faɗi cewa za ka zo. Shi ƙa'ida ba za a taɓa haɗa baki da shi kai. Wani kare ɗan uwan shi ma in ya taso gidan sai ya mai barazana, sai inda ba za su shiga ba zai yadda bai yadda wani ya shigo gidan ya cutar da kai. Kuma zai tsaya gadin ka wallahi har nan da garin Allah ya waye. To kare da ka za ka aje riga ka ɗaya gonan ka ka aje riga kawai sai ya fake ta. To kaga ai ba abin da kai riƙon amana. Akwai ɗabi'o'in shi sun kai 10 malam ya lisa mana ban da lokaci kuma ban sani ba in kawo, kuma shi ma bai da girman kai. Za ka yi da duma kace da katifa da komai da kake kwanta ko baka nan sai dai kuma ƙasa ya kwanta har da ka dawo. Shi a'a ai yana karrama ka ne, wannan abun naka ne, to a'a zai tsaya ya matsayin shi. To kaga sabanin wanda duk ba shi ba.
Ashe kaga iya wannan mutum ya riƙe, a shi ma zai zama wasu. Ai aka ce wali ba ka ɗauka mai hika hika sai ya tayi wai a ce zo kamar sanda mana yara a ce wali kullum maka yi ka sallah ya dawo. A'a, kawai dai yarda Allah ne, in ta samu yarda shikenan. To kaga wannan abin da ɗariƙa take koyarwa, ya kasance ka yi imani da Allah subhanahu wataala kuma ka ɗauki kowa. A cikin littafin a can ƙarshe yake cewa walasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fataqiyanna rabbuka. Cikin littafin nan ba da nisa ba, ba lokaci, amma dai za mu yi sama sama saboda mu ba wai karatun muka iya ba. Yake cewa to mukammilan, ya ce ai haka ne ko? Yace wala zaman walasta fi akar dariqi tarbahu illa idza kunta dawamu taslimu. Yace mukammilan shuruduhu muqarrara mukabbidan adabuhu mu'tabara. Ya kasance shurudu duka sharaɗin wannan auradun ka kammala su yanda duk aka ci baka ce ta bari in fara lazimi in yi istighfar nan 100 yau ya jama'a in 100 ya jama'a in ko in kwanta, a'a, ka yi su yanda muqarrara, ka tabbata kana wannan abu ko da lahi a baka da matuƙa ana gaishe ka amsa. Mukabbidan adabu kuma la dubban ta kasance kana gogayya da ita, mu'tabara kana ta lura da abu, shin wannan abu sannan ka dawo fa ka mai da al'amari ga Allah. Ka ɗauka a tun yana ɗariƙa mu aljanna wala shakka, mu shi ke na ai komai da komai, a'a, ai yanzu ma sannan shi masoyin Allah sai ya yi zurfi ne ma, sannan kuma tsoron Allah zai sake. Na san da kowa san mutanen Badar, Allah ce su je su yi duk abin da suka yi ba zunubi, an ɗauki alƙalami a kansu, amma kuma sannan suka ƙirƙiri su ibadun da wanda ba ɗan Badar ba zai iya yi ba. Eh, ai haka ne. Akwai yanzu in ka gani akwai wanda zai samu damar yin abu, sannan kuma sai da ya samu dama kuma ya ce saboda wanda zai samu rabin ta, to ai ba za a iya samu. To amma sai ya samu damar kacoka wanda shi in ya ce ai za a yi, amma kuma sai ya ƙyale. Wannan kuma na san dole sa fatawa makata an sani ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an san ba kalmar ba ta da daɗi, amma dai fitar da shi aka yi a garin, kowa san abin da ya faru. Amma lokacin da ya zo ya shigo garin Makka fa, haba, a lokacin shi yake ce mana wallahi da manzon Allah in sauran Makka ce a kama Allah sai an kama shi. To ai mutane ne ta sama ta ƙasa ta ko ina, amma sai yake ce musu izhabu fa antum mutalaqa. Yace su tafi, duk ya yi musu, ya iya ta su ba wani abu. Kaga wani sai ya samu damar sannan ya ce ai ba za a yi ba. To haka ake so ga ahali ya kasance kullum kana kallon Allah subhanahu wataala. In ka shiga dama abin da ake so mutum ya zo mataki ne guda tara, mataki uku wuri ɗaya, mataki uku wuri ɗaya, mataki uku wuri ɗaya. Na farko dai mutum ya zama sufi, shine ya karɓi ɗari. Na biyu shine sai ya yi suluki ko, to daga nan kuma har ya yi jazaba. In ya taho daɗa ya gama wannan, to sai ya shiga kuma daɗa ya nemi ilimin irfan. To a wani wuri sai suka fidda su guda tara, suka ce musu at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa. Tun farko da ka tuba ka dawo duk aikin da kake, saboda bai yawa kana dariƙa ba ka gama lazimin dariƙa kuma yanzu aikin da kake na can mummunan kuma da an gama kuma can zaka je. Ai shine sara da atan adawa take cewa wannan istighfarin da muke yi ma shi ma ɗin kashi istighfar yana buƙatar wata istighfari. To wanda bai gane ba a ce ah to ya za a istighfari ne mai istighfari? A'a, mutum da kai malahi kana cewa na wallahi ba zan sake ba na daina, a bakin ka kuma ga haka kuma kana yi. To kaga ai in mutum da wanka zai ce ai wannan reni ne. To ka zo ka istighfari, ka yi lazimi, ka yi komai irin Allah ya gafarta maka, amma fa kai ba da ka gama aikin can da za ka koma. Kaga ai ita ma tana neman wata istighfari, haka Rabi'a ta Adawiya ta faɗa. Take cewa a haba, take cewa ta asal ilaha wa anta tuzhiru hubbuhu hadha al-amr al-qiyas al-badi'u law kana hubbuka sadiqan la adaitahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yake cewa ka cewa kana son Allah, kana son Allah kuma ka ce ka son ta haba, hadha al-amr al-qiyas, wannan ƙarya kake. Ai law kana hubbuka sadiqan, da dai son da kake Allah gaskiya ne, to wallahi la adaitahu, wallahi la ka bi shi. Duk innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shi masoyi a gurin masoyi mai bibiyan shi ne. To kaga abin da yake kenan, ya kasance duk abin da kake yi ka yi shi kamar yadda aka mun ce at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa, ma'ana ka tuba zuwa ga Allah, sannan ka da kamar da ce amantu sun mastaqim, sannan kuma da tsoron Allah. Saboda ko yanzu ayat da muka karanto ya ce ulaikum alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqu, kaga kenan mai tsoron Allah kenan. Yake cewa bayan haka sai ya kasance kuma as-sidqu wa dumanina wal ikhlas, ya kasance gaskiya kullum, kuma kullum ya kasance dumanina. Ai kowa san dumanina, natsuwa, wal ikhlas, kuma komai ka kalli Allah subhanahu wataala. Duk abin da kai kaka ga girman shi, kai kuma kaka ga girman duk abin da aka ba, kawai ka kalli Allah.
Mutum ya baka wani abu, to ka ɗauka shi fa ba arraziqu ba ne, almarzuqu ne. A'a, arraziqu ne yabba almarzuqu sai ya kawo maka. Da ba shi ba ne sai Allah zata baka. To malam shi wani suka ce a in ka ɗauki abinci kan ba almaji loma ɗaya, to ka gode ma Allah da yau Allah sa abincin wannan bawan Allah ta hannuna zai fita. Saboda mene? Da ya so sai sa a hannun John, wani kafiri sai ya bashi irin su Rochas Okorocha, ko ba haka ba? Ai suna sun abin da suke wasu masu kuɗi, wasu musulman Najeriya ma ba sa yi wallahi. To amma sai gashi, to sai ka gode ma Allah. To ji ai ba kai ka bashi ba, ya fasa rayuwa. Ashe da ka bashi Allah, kai ka gode ma Allah da aka biyo da kai kana ɗaya daga cikin wani abin da ka taimaka in zai yi salati ko ya sallah ko wani abu, kai ma ka amfana. To kuma ka natsu ihin wata manna wata taqwa ko. To na ƙarshe kuma guda huɗu, guda uku shi ma sai ka ce al-muraqaba wal mushahada wal ma'arifa. A al-muraqaba wal mushahada wal muraqaba wal ma'arifa. Ya kasance kana muraqaba Allah subhanahu wataala, ka tabbatar inna rabbaka labir misal. An ce ɗaya daga cikin ko Imamu Shazili, amma kuma idan ke su duk su musu ƴan makaranta shi ne. An ce Imamu Shazili, in dai ba manta ne ba, a inda ya yi karatu a gurin shehun shi, sai ya kasance shehunnai ƴan uwan shi manya sai suka ɗan samu ɗan wani ɗan haka na gani gani ɗan gilli haka. To shi kuma shehin yana ganin wani sirrin a gurin shi, shine ke da ɗariƙar Shaziliya. Ai wanda ya rubuta Izziya ɗan ɗariƙa shi na Ali Almaliki ko Ashazili. To shine da yana son ya musu jarabawa su gane bambanci different ɗinsu da shi, suna ganin kamar shi ya hisu. Shine sai ya kira su, ya ba kowa kaza, ce kowa ya je inda ba a ganin shi ya yanka. Ka gani irin ya zaka nan bayan ɗakin nan zai kuma ga ai sai ya yanke wani, shi ba da ta yanke. To shi ko har dare yayi tun da safe dawo bai yanka ba, yadda yana kuka. Sai aka ce to kai na wurin da aka yi ce a to ni ai shehi ka ce inda kowa bai gani ko duk inda naje Allah yana gani na. La ilaha illallah. To haka ake so. Ta da cewa ya kata inda wani mutum bai gani ka, amma ta da ka ce inda kowa bai gani, to Allah shi ne kowa. To ni ko inda shiga na gani na, duk inda gani kai kamar ni kaɗai ya samu ido, shi yasa ya dawo da ita. To kai ce to kun ga bizaka, wannan shine bambancin ku da shi. Haka ake so mutum ya ɗauki cewa shine muraqaba da mushahada kenan. Kawai kana ganin komai a ciki. Ya faɗa a cikin Kashiful Ilbas, ya ce wal anbiya'u wasalihuna wal anbiya'u wal awliya'u yarawna Allah qabla kulli shay, wasalihuna yarawna Allah fi kulli shay. Yace wal mu'minuna yarawna Allah ba'da kulli shay. Su da annaba da waliyai kan dan ma abu ya faru sun san ma kawai zai faru. Sun san kawai za faru. Za ka tana kadar min malikil mulki fasiyani indi ma yasiru wa ma yakin shi Ibrahim. To mataki salihai kuma adabin na faruwa za su ga Allah ce. To mu'mina kuma sai an faru wannan wace yana ce ah malam Zubair wace ka sai wallahi wace ne sai Kabiru kaga ina riƙa sai ta fashe, tana fashewa sai ya dai mushi da ba ta ce Allah ya kawo kaga kenan sai da ya faru da ya ga Allah. To ba lokaci mun dan kirkiri wannan abun, amma abin da muke so dai ga ahali ya san Allah shi yake komai, ka yadda. Sannan kuma ita ɗariƙa tana koyar da natsuwa da dangana ga Allah. Komai ka samu baka samu ba kawai Allah. Kada ka damu da wautan mai wauta, kada ka damu da surutun mai surutu, aya ka kalli Allah kawai. Yace ruwaidakum la tankiru an jahalatin bi bagayin wa udwanin wa aini kifai. Duk abin da wasu wawaye za su ce muku a'a, kawai ka ɗauka Allah ne kawai. Saboda inda ka ce a Allah, to wallahi cutan mai cuta ba abin da zai maka. Amma dai abin da ake so na farko kan ka ɗauki hadisin nan na Sa'ad bin Sa'ad as-Sa'idi, kawai ka ɗauke shi. In ka ɗauke shi zaka zauna lafiya. Wani mutum ne ya zo ya tambaya ya ce ya Rasulullahi dallani ala amali idza amiltahu ahabba lillahi wa ahabba lin-nas. Kamar manzo Allah ya ce ai abu ne mai sauƙi wannan. Yace ishad fi dunya yuhibbuka Allah wa ishad fi ma inda nas yuhibbuka nas. Yace in kana son mutane sun Allah ya soka tun farko ka ki duniya. In kana son mutane su soka to ka ki abun hannunsu. Ba mutumin da zaka samu ido kana son abin shi wallahi sai ya kyamace ka. Wallahi ai kun karanta tun a nan ƙasa. Mutumin da ya ce wani ka zo kullum zan baka dinari ɗaya, ya ce wallahi zan baka. Sarki ya sani ko har mutum ne ko ne ne.
Ya ce za ka iya ce wallahi kullum mutum ne maroƙi ne. Sai ce to don Allah dan annabi ni yanzu ba dinari na yahi ma kawai ka dinga ɗiba ƙasa kawai kamar kullum. Kullum yanzu ya ɗibi ƙasa kai kullum ta ce kai sai ƙasa ma sai an duka an baka malaka ni ba Allah kaɗai zai iya kullum. Amma abin da ake so kai kuma ka haɗe kwaɗayin. Ba abin da ke karye ɗan adam sai kwaɗayi.